رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
To menene fadancin? To shine wato nisantar rabdun nisa'i wattikhadu sawami, shine rahabaniya. Wato rabdun nisa, a ƙi aure, mutum ya fita batun mata, yana ganin cewa me kamar za su shagaltar da shi daga rage bautar Allah. To kwata-kwata sai ya tsame hannun shi daga aure, kuma ya samu wata sauma'a irin ɗakin ibada, sai ya tare dare da rana, laila nahara, yana ce yana ibada, shine rahbaniya. To Allah subhanahu wataala ya ce ibtada'u rahbaniyatan, su waɗanda watan suka bi Annabi Isa ɗin nan biyayya ta gaskiya, waɗanda aka sanya matsananin tausayi da jin kai a cikin zukatansu, to sai suka ƙirƙiri rahbaniyatan, nisantar aure da tarewa masallaci ko ɗakin ibada, min ƙibali anfusihim, amma ta raɗin kansu, ta raɗin kansu shine min ƙibali anfusihim, ta wajen kansu, ba Allah ya ɗora musu ba. Allah ya ce ma katabnaha alaihim, mu ba mu yi me ba, ba mu wajabta musu yin haka nan ba. Ma amarnahum biha, ba mu umurce su da yin haka nan ba, ba mu umurce su ba. Su ne suka yi me? Suka ƙirƙire ta ta karan kansu. Illa ibtigha'a ridwanillah, su ma kansu sun ƙirƙire ta ne ba don komi ba sai don neman yardar Allah, sai don neman yardar Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce sai dai kash, fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, sai dai inda matsalar take ba su kiyaye wannan fadancin da suka ƙirƙira ba. An fahimci ma'ana yadda ya dace su yi me? Su kiyaye shi. Ba su kiyaye ta ba yadda ya dace su kiyaye ta. A nan akwai malhuza da ya kamata mu fahimta a fitar da hakikar da annan. Kaga Allah subhanahu ta'ala yana yabon su ne, yana yabon waɗanda allazina taba'uhu, waɗanda suka bi Annabi Isa biyayya ta gaskiya, har Allah na faɗin cewa ya musu baiwar me? Sanya musu tausayi da jin kai a cikin zukatansu daga Allah kenan. Kuma Allah ya ambaci cewa sun ƙirƙiran ma kansu me? Sun ƙirƙiran ma kansu bauta. Allah ya ce ba mu muka ɗora musu ba, su ne suka ƙirƙira ma kawunansu wannan bauta. To ina ma dai a ce da suka ƙirƙira ma kawunansu wannan bauta sun kiyaye, sai ya zama su kiyaye ba. Don Allah a nan menene Allah ya soka? Ƙirƙirar ko rashin kiyayewar? Ashe kaga wannan ne abinda wannan yake nuna mana, ashe inda mutum zai ƙirƙiro ta bauta, ya yanki wata gona ta ibada, ko da Allah bai wajabta mishi ba, ya ɗora ma kai ne zai yi, ba illa ba ce. Abinda a illar rashin kiyayewa zai zanto kamar overtime ne. Ila ma'aikata sun fi ni sanin menene overtime, kuma akwai abin da an na ka'ida wanda an ka ɗauke su don shi na awoyi, kuma suna iya su yi ƙari. Wannan in sun yi ƙari don kansu za su samu ƙari. Ina fatar an fahimta. Kaga kuma Allah subhanahu wataala ya ambaci ibtada'uha. Menene ma'anar ibtada'uha? Sun yi bid'arta, bid'a ce suka kirkira. Ibtada'uha wa rahbaniyatan ibtada'uha, sun kirkiri, sun yi bid'ar rahbaniya, fita batun aure da tarewa ɗakin ibada. Allah ya ce fa ma ba ma katabna alaihim, ba mu muka ɗora musu ba, illa ibtiga'a, lakin fa'alu ma fa'aluwa illa ibtiga'a ridwanillah. Sun kirkiri wannan ibada ne don neman yarda Allah. To Allah ya yarda, amma inda matsalar take fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Ina fatar an fahimta. Menene aka soka don Allah? Rashin kiyayewa. Ashe kaga kai yanzu in ka kirkira ma kanka kullun sai ka hizib 10 na tilawa, kullun sai ka hizib 10, sai a zo a ce to sai ka kawo aya ko hadisi inda Allah ya umarci cewa kullun sai ka hizib 10. Za ka iya kawowa? Amma za a ce ba kyau. Amma in ka ce na yi ma Allah alƙawalin kullun sai na mashi tilawar littafin shi hizib 10, Ka samu wata 10 kana yi sai ka bari, da Allah ba za a ce haba me yasa ka bari ba. A iya cewa me yasa ka bari, amma ba za a ce me yasa ka kirkira ba. Watan yana da kyau a fahimci addini kyakkyawar fahimta. Akwai ibadu waɗanda suke tauƙifiyai, dukkan malamai sun san wannan da ɗaliban ilimi. Ibadu waɗanda a tauƙifiyai su ne ƙari a kansu yake illa. Kuma ba ni tunanin ma wani musulmi mai hankali ko jahili ne ya ƙara akan ibada tauƙifiya, ba ni tunanin haka. Abin da ake ce mai ibada tauƙifiya, misali mu ɗauki as-salawatul maktuba, sallolan farilla nawa muke da su a yini? Biyar. In ka fara da azuhur, la'asar, magriba, isha'i, asuba, ba biyar ɗin makenan. Don Allah har yanzu ko a yanzu ko a da kun ji tarihin wata ƙungiya ta musulmi da ta ce farillan sallolan da addole a yini shidda ne? Saboda tauƙifiye ne. Ba wani musulmi da zai zo ya mai da sunawa ya buɗe tsakanin asuba da azuhur dan ganin akwai nisa ya ƙara wata sallah. Kun taɓa ji ko a tarihi? Ba ta ƙaruwa. To wannan shine da mutum zai yi haka nan to fa huwa raddun, don ya ƙara bisa ga ibadar da at-tauqifiya ba ta ƙaruwa. To mu shiga a cikin sallolan. Ita asubar raka'a nawa ce? Tun da aka fara sallah a duniya kun taɓa jin tarihin wani wanda ya mai da asuba sallah raka'a uku? Saboda me? Tauƙifiya ne, tauƙifi ne, don aka bata mai duwa raka'a huɗu bal uku balantana ta kai nawa? Tun da ake sallah a duniya kun taɓa jin wani wanda ya mai da asuba a ɓoye, ya batta biyu ɗinta amma ya ɓoye karatu? Ba a taɓa ba. To wannan ne abai ƙaruwa don a fahimci addini da kyau. Waɗannan ibadun da at-tauqifiyai su ne waɗanda idan mutum ya yi su ba su da kyau, kuma Allah ba zai so ba tunda ya riga ya tsara wannan. Haka sauran sallolin azhur, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Haka azumin watan Ramadanu. Har yanzu tun duniyar da har yanzu tun da aka farlanta Ramadan, kun taɓa ji wata ƙungiya ta ɗauke wajabcin azumi daga Ramadan ta yi adjusting ɗin shi, ta mai da shi ko Shawwal ko ta dawo da shi Sha'aban? Shi abe canzuwa. Saboda me? Saboda tauƙifi ne. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ash-shahra wannan watan na Ramadan shine. In dai azumi ne za ka yi na rukun na musulunci, to dole a Ramadan ne. Kun taba ji tun da aka fara aikin haji a duniya wasu musulmi sun ɗauke aikin haji daga tsakanin Zulqa'ada da Zulhijja sun mai da shi wani wata? Don Allah arfar da ake hawa a Zulhijja babu ta a wani wata? Tana nan. Amma har yanzu ba ku ji wasu musulmin duniya sun yi mai sun ɗauke ta, sun ɗauke manasiku daga ashhurul hurumi sun kai shi wasu watanni ba, don bai ɗaukuwa. To waɗannan ne ire-iren su duk musulmi ya san su. To su ne waɗanda ake ce ma ibadu tauƙifiyai, waɗanda ba su canzawa. Amma duk ibadar da take ba tauƙifiya ba ce ba, to kana iya ƙirƙira ma kanka wani abun da kake iyawa. Da Allah yake cewa waf'alul khaira tuflihuna, ku aikata alkhairi. Yanzu da Allah ka kirkira ma kanka hizib 2 kullum ko hizib 5 kullum ko hizib 10, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba? To Allah bai umarni ko sai Allah ya ce kirkiri hizib 5, an wani hizib 5 ko 10. Tunda Allah ya ce waf'alul khaira, wannan alkhaira ma'arifa ce ta istigraqi, duk abin da ya ansa sunan shi na alkhairi kan kirkire shi. Kuma a ƙarshe yan uwa, idan aka ce komin kyan abu a addini kuma bai cikin tauƙifiyai, idan Allah ya haska maka ya baka iko ka ƙirƙira kana yi baka da lada, to don Allah mu dubi addini duba mai kyau kuma mu yi adalci a cikin maganganunmu. Idan aka ce ka ƙirƙiri wani abun da a zamanin farko ba a yin shi na ibada, amma ba wanda an na dole ba, kai ne ka ƙirƙire shi a raɗin kanka, baka da lada. Don Allah yanzu wanda ya ƙirƙiri wani sabo sabo yanzu, ko a alheri ɗaya ake bid'a, ba a bid'a a sharri. In dai ma'anar bid'a ƙirƙira wani abun da babu shi a da, da Allah yanzu ba a ƙirƙira wasu miyagun ayyuka da babu su a da. Yanzu irin jefa Qur'ani ɗin nan masai da aka yo baya, don Allah a duniya a tarihi an san shi. To in ya zanto cewa duk alheri ko minken shi in dai babu shi a zamanin farko in kai ba a so, to kamata a haɗa a ce shi ma mugun abu ko min muni ne in dai babu shi a zamanin farko shi ma ba ka da laifi, ba shi adalci ba, sai a yi balancing.
Amma in dai zai zan in ka kirkiri wani mummuna abu, har ma malamai su ta kumfan baki suna istinbadin hukunci, su sama mishi wani hukunci, su iktibasin hukuncin wani laihin da bai yi kama da shi ba ko kuma ba irin shi ba, amma su samu mai hukunci daga wani, amma a kasa sama ma alkhairi hukunci. An yi adalci ne haka? To ka gani, to kaga wannan ne gashi Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa rahabaniyatan ibtada'uha, sun kirkire ta, amma illar fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, sai ya zama su kiyaye ta yadda ya kamata su kiyaye ba. Idh taraka kathirun minhum, sai ya zama mafi yawa sun watsar bayan sun ɗauko. Wa kafaru bi dini Isa, suka kafirce ma addinin Annabi Isa. Wa dakhalu fi dinin muhlikihim, sai suka shiga a cikin addinin wanda zai halaka su. Wa baqiya ala dini Isa kathirun minhum, amma mahi yawa daga cikin su sai suka wanzu a bisa addinin Annabi Isa. Fa amanu bi nabiyina, da Allah ya musu arziki bayanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi imani da shi. Fa atayna alladhina amanu minhum, Allah subhanahu wataala ya ce to waɗannan da suka riƙo alƙawalin Annabi Isa suka hada da alƙawalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce to sai muka ba waɗanda suka yi imani daga cikin su ajrahum, ladarsu, wa kathirun minhum fasiqun, amma mafi yawan su fasikai ne. An yi ta'akidi, an ce at-takraru tufidu at-ta'kida, ko duk aka maimaita magana tana ba da amfani mai ƙarfafan zance. At-takraru tufidu at-ta'kid. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani bi Isa da Annabi Isa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu, kuma ku sake yin imani bi rasulihi, da babban manzon nan na Allah Muhammadin, shine shugaba jagaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa Isa, ku hada da imanin da Annabi Isa. Idan kuka yi haka, yu'tukum kiflaini, Allah madaukakin sarki zai ba ku kiflaini, lunki biyu, min rahmatihi, na rahmar shi, li imanikum bin nabiyaini, saboda kun imani da annabawa biyu, kun imani da Annabi Isa, kuma bayyana Annabi Muhammadu kuka sake imani da shi. Don haka sai ya zama yu'tukum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran, sannan wa yaj'al nuran, sai ya sanya haske lakum gare ku, ya sanya muku haske, tamshuna bihi, wanda za ku rinka tafiya a cikin shi, ala sirati, akan sirati. Kamar yadda aka sani, malamai suna cewa abubuwa guda uku sun fi komi wahala a filin alkiyama. Allah sauƙaƙe mana su. Ranar alkiyama abubuwa guda uku sun fi komi wuya. To na farko haske. Haske ya fi komi wahala saboda duhu. An ce saboda kaurin duhu komi yawan mutum bai iya haɗawa, saboda kaurin duhun har makoshi ya shiga, mutum ya ɗaga tafi hannun shi bai gani. Wata abin da zai ƙara tada hankalin ranar alkiyama, an ce rana kuma haka ɗin ne, rana za ta sauko tsakaninta da kwakwalen mutane bai wuce maci na tandun kwalli ba, za ta sauko. To ai kaga yanzu rana tana inda take, amma wani lokaci hasken nata ya muna yawa. To ina ta ga ta sauko tsakaninta da kwakwale bai wuce macin kwalli ba, ko bida, irin wannan karfen nan na dutsen na gurzar kwalli, bida, wanda wasu sun san bida wannan na ƙarfe, iyaka bai wuce haka nan ba, bai kai kamu ɗaya ba tsakanin kwanya mutane da ranar da za ta sauko. To ai kamata a ce ha hasken yayi me ya yawaitu. Ashe kaga ma'anar zafin ne zai sauko ba hasken ba. An fahimci ma'ana tsurar zafin ne amma ba hasken. Shi yasa kwakwale za su rinka zaɓarɓaka yadda ka san talge in yana shan wuta yana zaɓarɓaka ko dalma, haka kwakwale kwanyoyin wasu kwakwale za su rinka zaɓarɓaka.
To saboda haka ranar alkiyama daga ababen da ke da wahala guda uku shine haske. Haske shi yasa kaga Allah subhanahu wataala yana ta cewa a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, nuruhum yas'a baina aydihim. Nan kuma an ce wa yaj'al lakum nuran. An fahimci ba? Domin inda akwai hasken fala-fala ba za a rinka keɓewa da cewa za a ba su haske ba, cewa za a sanya musu haske. To mafhumin abun ba hasken kenan, su ne za a sanya ba. Ina fatar an fahimta. In ka ce zan baka abun hawa in za a je wuri kaza, me aka fahimta daga maganar ka? Ba abin hawan kenan ko? Zan baka abun hawa ko zan zo da abun hawa in za mu je, abinda an mafhumin maganar ba abin hawan ne ma ake yi, babu shi. To shine, to abu na farko daga fara kenan haske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya zo kamar da Imam Malik ya kawo amma wada cewa ummati gurran muhajjalina min atharil wudu'i yawm al-qiyama, wata al'ummata masu farin dandini, irin dokin nan mai farin gabbai a goshin shi da gaban ƙawahun shi da wurin hannu ƙawahun shi na gaba da na baya da goshin shi yana da wannan digon fari. To haka al'umma manzo Allah take, duk inda gaba alwala take za ta zo tana kyallen haske da kasan fluorescent kamar irin fitillun nan. Haka fuska da damutsa da hannuwa da kai wurin shafan kai da kunne wurin shafan kunne, haka al'umma manzo Allah za su rinka falcen haske. Eh, in an kirta alwala din. To shi yasa don haske yana da wahala, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu mai wahala a lahira shine hanya, hanyar tsira da mutum zai hau ya samu ya sha. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Wanda yazo yana mashalo, ina magana ya bi hanya kai tsaye direct? Ai kaga wanda yake cikin maye ba zai iya bin hanya sosai yadda ya kamata ba, bacewa ma zai ga hanyar. To hanya tana da wahala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu bin hanya zuwa neman ilimi, cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hadisin Muslim kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan, duk wanda ya bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi, don neman ilimi ya bi hanyar, to sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati bihi, Allah zai sauƙaƙe mishi hanya har ya zuwa aljanna bihi, albarkacin wannan hanyar da ya shiga ta neman ilimi. Ai bi barakatiha ko bi barakati sulukihi. An fahimci ma'ana? To ashe kaga tunda an ce sahalallahu, Allah zai sauƙaƙe. To abinda adda sauƙi ana cewa za a sauƙe mutum, duk abinda kaji an ce za a sauƙaƙe, me ake fahimta? Wahala gare kenan. To shine manzo Allah ce sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, don abun bai da sauƙi hanyar. Abu na uku mai wahala a ranar alkiyama shine inuwa. Inuwa. Shi yasa manzon Allah sallama sai yana kwadaitawa yana cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu. Domin ranar alkiyama inuwa kwara guda ce tal, ita ce ta Allah. To ka dibi faɗin alkiyama yanzu, ko dai a ce mutanen Gusau gaba ɗaya inuwa guda gare su, ai akwai matsala ko? To balantana taron alkiyama, ranar da Allah zai tara na farko da na ƙarshe a wuri ɗaya. To amma an ce kuma ba wata inci biyu na rahama idan kuka yi imani da Annabi Muhammadu, kuka hada da imanin ku da Annabi Isa, kuma Allah zai sanya muku haske wanda za ku rinka tafiya a cikin shi akan siradi. Allah zai muku gafara, domin Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Na sanar da ku wannan ne, shine uallimukum bi zalika, na sanar da ku wannan ne li Allah ya alama ahlul kitabi. Wannan ladin nan ziyada ce, ƙari ce, ma'anar shi li ya'lama ahlul kitabi. Wannan ladin ƙari ce, za'ida ce. Don haka li Allah ya alama bi ma'ana li ya'lama ahlul kitabi, domin sauran Yahudu da Nasara ma'abuta littafin nan na Attaura, alladhina lam yu'minu, waɗanda ba su yi imani ba bi Muhammadin da Annabi Muhammad sallama, su san an cewa, su san an cewa. Wannan an ɗin shine malam zai muna tahlilin ta. Yace wannan an mukhaffafatun, mukhaffafa ce domin ɗauri gare ta, ba ta da shadda ko tana da shadda? Kaga ta zama mukhaffafa kenan. Mukhaffafa ce min thaqilati, asalinta daga mai nauyi ce. Wacce an mai nauyi? Mushaddada, anna. Zaka ita wannan an ɗin daga anna ce asalinta. Li alama annahum, li alama an, shine ce ita an ɗin nan wato mukhaffafa ce min thaqilati. Sai ismuha, ita anna tana neman ismi, shine yace to ismuha Damiru sha'ani, isminta shine wannan damiru sha'ani din. Don haka annahum, hum din shine damiru sha'ani aiko. To zalika li alama, domin ahlul kitabi, ma'abuta littafin nan, ya alama su san annahum, cewa su la yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon komi min fadlillah, da fadalar Allah. Ba su ke rabon falalar Allah ba, ba su da hannu cikin rabon fadalar Allah. Ina fatar an fahimta. Shi yasa Allah ya ce na gaya muku ni da adda fadalar ni ne zan muku. Su waɗancan, domin dalilin saukar wannan aya ta sauka ne lokacin da wannan aya ta sauka na cewa yutukum kiflaini min rahmatihi, sai su ahlul kitabi suka ce musulmi a to ashe za a ba ku linki biyu na lada in kun hada, suka ce ma mutanen su kenan. To in kuka tsaya ga guda, lada guda za a ba ku kenan. Su ma musulmi suka tsaya ga manzon su Muhammadu, lada guda za a ba su kenan. To mi abbanbancin mu da su kenan? Kenan ba sai kun koma ba, tunda an waɗe sai in kun koma za a ba ku linki biyu kenan. In kuna cikin addinin ku na Yahudanci za a ba ku guda ko su kuma suna addinin suna musulunci za a ba su nawa? Guda kenan. Ashe ba bambanci tsakanin Yahudancin da me da musulunci ke, tunda duk guda guda ne, sai an haɗa biyu ne za a ba da biyu. Ina fatan an fahimta. Sai Allah ya ce a'a, ni na ga dama na ce zan bayar, ba wai don wannan haɗawar ba. Na sanar da ku haka domin su waɗancan masu wannan magana su gano ƙarya suke yi, ba su da hannu cikin falalata. La yaqdiruna ala shay'in, ba su da iko akan komi min fadlillahi, da fadl Allah, khilafa ma fi za'mihim, sabanin abin da a cikin riyawarsu na annahum ahibba'ullahi, da suke cewa wai su masoya Allah ne, na hannu ahibba'ul bana abna'ullahi wa ahibba'uhu. To da cewa da suke su ahibba'ullahi, masoya Allah ne, wa ahlu ridwanihi, kuma ma'abuta yarda Allah ne, ba haka abun yake ba. Wa annal fadla, kuma dukkanin fadala biyadillahi, ta Allah ce. Dukkanin fadala biyadillahi, ta Allah ce. Yu'tihi, Allah madaukakin sarki yana bayar da ita ga man yasha, wanda yake so. Fa'atal mu'minina minhum ajrahum, shi yasa ya ba mu'minai ladar su marrataini, so biyu. To in sun ce don an haɗo da imanin da aka yi da Annabi Isa da na Annabi Muhammadu ne aka ba da lada biyu, to su tambayi musulunci su ji. Ai an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru, 10 ma an kace, dan a gano Allah shi ke rabon fadala ta yadda ya so. To shi wanda aka ce in ya zo da hasana guda za a bashi ninki 10, shi kuma wani annabi ne ya imani da shi? Ai kaga mai falalan ne ya garaba yadda ya ga dama. Zalika fadlullahi yuti man yasha, wallahu dhul fadlil azim, wallahu wasi'un alimun. Ina fatan an fahimta. To shine dan san cewa Allah madaukakin sarki a dukkan falala ta Allah ce, yuti, yana bayar da ita ga man yasha, wanda yake so. Fa'atal mu'minina, don haka ya ba mu'minai, minhum, daga cikin su, ajrahum, ladarsu, marrataini, shudi biyu, kama ta kaddama, kamar da bayani ya gabata. Wallahu, ubangiji, dhul fadli, ma'abucin fadala ne, al azimi, wanda take mai girma. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Mun ƙare Suratul Hadid, sura ta 57. Za mu shiga a sura ta 58, ita ce Suratul Mujadala. Suratul Mujadalati, sura mai ambaton watan musayar magana.
Akan fassara mujadala da jayayya. To amma hakikaninta, wato a Hausa aka ce jayayya, to abu ya ɗan fara tsamari kenan misali. Amma aka ce tattaunawa ko kuma musayar magana, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, ina fatan an fahimta. Amma aka ce jayayya, kamar an kai ruwa rana. To bai dace a haƙƙin ita wadda abin ya faru da ita ba a ce ta yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balantana wanda aka yi jayayyar da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai ambaci abun jayayya ba, sai ambace shi da muhawara, tattaunawa, kamar yadda za mu ji insha Allah. Wannan sura an sanya mata suratul mujadalati saboda Allah subhanahu wataala ta buɗa da ƙarsami Allahu qawlan lati tujadiluka. Tujadiluka daga mujadala ne, don tujadilu fi'ili ne, amma masdarin shi al-mujadalatu ne, al-mujadala shine masdarin nashi. Don haka an sanya mata surar tattaunawa ko musayar magana. Ita wannan sura ita ce sura ta 58 a jerin surorin Alkur'ani in ka ɗauko daga Fatiha zuwa Bakara zuwa Ali Imrana zuwa Nisa'i zuwa har zuwa gare ta, sura 58 ce, ita ce ta sura 58. Sannan ita wannan sura madaniyatun, sura ce da ta sauka a shekara 10 ƙarshen manzanci. Kamar yadda aka sha bayani, duk aya ko sura da suka sauka a shekara 10 ƙarshen manzanci madaniyai ne. Duk sura ko aya da suka sauka a shekara 13 na farkon manzanci makkiyai ne. Domin manzanci ya shekara 23, kuma yadda Alkur'ani shekara shi 23 yana sauka. Shekara 23 Alkur'ani yana sauka, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Don haka ita wannan sura madaniya ce kusan ittifaki na malamai ko kuma jumhur. Wa hiya 22 ayatan, sannan tana da ayoyi 22. Ayoyin wannan sura guda 22 ne. Duk da wasu malamai suna cewa ba dukansu ne an madaniyai ba. Akwai kamar da al'imamu Fakhruddin Razi a cikin at-Tafsirul Kabir ya kawo cewa wasu daga malaman ulumul Qur'an sun ce ma yakunu min najwa illa huwa rabi'uhum, shi makkiya ce, wannan ayar makkiya ce, amma an sanya ta cikin suratul Mujadala da an madaniya. Amma mafi yawanta ko dukan ta din madaniya ce. Kuma tana farawa da basmala kamar sauran surori, kamar da muka bayani a shekaran jiya. Tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, qad sami Allahu. Kaga ga harfu tahqiqi, haqiqa Allah rabbul izzati wal jalali sami'a ya ji qawlan lati tujadiluka, zancen baiwar Allah nan wadda ta yi ta tattauna da kai, wadda ta tattauna da kai, turaji'uka, ka gani ba, tana ta neman dawo da magana, sai ka gaya mata ta sake dawo da maganar baya, sai ka gaya mata ta sake dawo da maganar baya, shine turaji'uka, wadda ta sa kana ta maimaita magana. Domin za mu ɗan yanko kissar domin darussan da a cikinta insha Allah ta'ala. Wato sai zanto cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tujadiluka, sai malam mai tafsiri ya ce turaji'uka. Idan mutum ya zo yana neman wata alfarma wajen ka, sai kan nuna mishi alfarman na yana da wahalar tayyu, sai ya sake don Allah a dai duba. Ya ce to amma na gaya maka yana da wahalar tayyu, don Allah a dai duba. Ina fatar an fahimta. To abin da ya faru kenan, ta zo neman alfarma, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da jin ƙayin shi, amma nauyin al'amarin sai Annabi sallallahu alaihi kuma abin da ya gabata na abin da Allah ya sanar da manzon Allah, wannan abin da take nema ba zai samu ba. To manzon Allah sallallahu alaihi ya tsayu a bisa abin da Allah ya sanar da shi a lokacin ne. Sai daga baya da Allah ya ji korafin nata, kuma aka gaya manzon Allah a saurare ta din, ga mafita an bata. Duk za mu ji kissar insha Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa ya ji qawlan lati tujadiluka, zancen wannan da ta rinka mai da kai ga zance, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi na Allah, tana ta sa kana mai da magana fi zaujiha, ai fi sha'ani zaujiha ko fi amri zaujiha, a cikin lamarin mijinta, almuzahiri minha, wanda ya mata zihari, ya kamanta wani abu nata da na mahaifiyar shi. Kamar yadda ƙarshen kissar za mu faɗi matsayin malamai fuqaha akan zihari din. Wata shine Allah maɗaukin sarki ya ji wannan maida maka da zance baya da ta dinga yi, A cikin al'amarin mijinta wanda ya mata zihari. Wa kana qala laha, ya kasance ya ce mata ita wannan baiwar Allah, anti alayya ka zahari ummi, ke a matsayina ke yanzu gare ni kamar bayan mahaifiyata ne. To zihari ne. Da zarar mutum ya dubi matar shi ya sifanta ta da wani abu na mahaifiyata, to ta haramta gare shi take take. Hasali ma mummunan zance ne, Allah ya kira shi munkaran min alqauli wa zuran, kuma gane ba don iyakar lalacewa da rashin tunbe bargo guda da ita ya kamanta wani abu nata da mahaifiyar shi. Wani irin lalace, wani irin munkaran min alqauli ne wannan wazura, mahaifiyar shi. To Allah subhanahu ta'ala ya ambaci wannan magana da munkaran min alqauli kamar yadda za mu ji, wazura kuma kiran ƙarya ne. Qala laha, shi wannan miji nata ya ce mata, anti alayya ka zahari ummi, ke a gare ni a wajena kamar bayan mahaifiyata ne, kamar bayan mahaifiyata ne. Yanzu don Allah ta yi ya taɓi bayan mahaifiyata da sunan sha'awa, to ya kuma zai ƙara taɓa ta baya ce mata haka? Ai ba zai yi ba. To a farkon al'amari ko a lokacin jahiliya, duk wanda ya ce ya yi ma matar shi zihari, to ta'abidu tahrimi ne, ta'abidu tahrim ne, haramci ne na har abada a farkon musulunci ko kuma a lokacin jahiliya. Ko jahiliya ana kyama wannan al'amari, ko a jahiliya duk wanda ya kamanta matar shi da mahaifiyar shi, to haramci ne na har abada. Ita dai wannan baiwa Allah sunanta Khawlatu, sunan mahaifinta Tha'alabata, Khawlatu bintu Tha'alabata, Tha'alabatu a sunan babanta, Khawla bintu Tha'alaba. Ina fata an fahimta. Mijin nata da abin ya faru da shi sunan shi Ausu Ibnu Samiti, Aus Ibnu As-Samit. Aus ɗin nan da alif da waw da sin, Aus Ibnu Samit kenan dan uwa ne gaba Ubadatu bin Samiti, wannan sahabin nan kuma sakatare na manzon Allah sallallahu alaihi na wahayi. Domin Ubadatu ibn Samiti yana cikin gangaram na mahaddata alƙur'ani na zamanin manzon Allah, su tara ɗin nan ko 11, su Abdullahi ibn Mas'udin, su Ubay ibn Ka'ab ɗin nan, to yana cikin su shi Ubadatu ibn Samit, su Mu'adh ibn Jabal, su Zaid ibn Thabitin. To shi sunan shi Aus ibn Samit, ita sunanta Khawlatu, Khawlatu, kha'u mai ɗigo, haƙarin mai ɗigo, da waw da lam da ta, Khawlatu. Wata kirko ita ce Yarba ake ce ma aula, to Khawlatu kenan, Khawla. Kaga saboda su ba su iya cewa kha, kila sai suna cewa a aula, to Khawlatu take. Ita wannan mata kamar yadda za mu ji, qala la, shi mijinta ya ce mata, anti alayya kadhari ummi wa qad sa'alatin nabiyya an zalika. To da ya faɗa mata wannan, sai ta zo ta tambayi Annabi sallama game da makomar auren su. Fa ajabaha, sai Annabi sallama ya amsa mata bi annaha harumat alaihi, ta haramtu gare shi har abada, alama huwa al-ma'hudu indahum, a bisa abin da yake sababbe a wajensu, kamar yadda ce tun kamin musulunci yin haka nan yana haramtawa ta har abada. Min anna zihara mujibuhu furqatan mu'abbadatan, cewa zihari mai wajabtar da rabuwa ce ta me har abada. Wa hiya Khawlatu bintu Thalaba, ita ce matar, wa huwa Aus ibn Samit, shine mijin. An fahimci ma'ana. Wa tashtaki ila Allah. To da wannan abu ya faru, manzo Allah ya ce ta haramta gare har abada, sai ta koma tana kai kokenta ila Allah, zuwa ga Allah. Ai tana kai koken wuhdataha, kadaituwarta, wa faqataha, da talaucin da za ta shiga, wa sibiyatan sigaran, da 'ya'yanta ƙanana waɗanda take cewa. A takaicen takaitawa ga yadda kissar take. Wata ita wannan kissa, domin shi mai tafsiri na Jalalaini ya yi ijmalinta, to bari mu ɗaya tafsirin ta a gurguje, so na minti 5. To bari mu bada abin da ya sawwaka, gobe sai mu ɗora. Wato idan akwai darussa cikin kissarta, a ƙarshe ma za mu ga irin da sai na Umaru ya rinka girmama ta. Sai na Umaru yana cikin tawagar sahabbai ta tsaye da shi, suka kwashi awoyi tana mai nasiha. Za mu ji ne tana cewa, Umaru, ka ji tsoron Allah. Da ɗan Umaru aka ce ma, aka da ana ce maka Umaru, yanzu gashi ana ce maka Amiru, Amirul Muminin, ko ba gane ba da ana.